A yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
A yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Bismillah Ubangijinmu arifin aikinmu da zantuka.
Mamallaki.
Mai sarrafa zamani cikin yini da wata satuttuka.
Mamallaki.
Ka amince min na yo batu na hajji a wannan baituka.
Mamallaki.
Jama'a, assalamu alaikum. Sannunmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Hajji Kiran Allah, wadda hukumar alhazai ta ƙasa, National Hajj Commission of Nigeria, NAHCON, take kawo muku a kowane mako. Sunana Yusuf Muhammad Kulloma. Kafin sannan, ku dakace mu.
Gare ku ɗaukacin kafatanin maniyyata sauke faralin shekara ta 2026. Aikin haji mai cike da walwala da tsari ya ta'allaka ne kacokan da biyan kuɗaɗen mu kan lokaci, musamman a daidai wannan lokaci da ƙasar Saudiya ta yi tsayo gwamin jaki tare da hawa kujerar naƙi wajen ƙin ƙara koda kwana guda bisa wa'adin da ta fitar. Mu sani, ta hanyar biyan kuɗaɗen mu cikin lokaci shi ke baiwa hukumar NAHCON da mahukuntan Saudiya daman yin tanadi mai cike da tsari da kuma walwala ga mahajjata a duk lokacin da ake gudanar da haƙƙin haji. Kamar dai kyakkyawan abinci, masaukai kusa da wuraren ibada a Makka da Madina, motocin sufuri, gami da sauran ababen da ake buƙata wajen sauke wannan muhimmiyar ibada cikin walwala. Mu sani, ba ga haifar da tarnaƙi ga kyakkyawan tanadi da ke tattare da rashin biyan kuɗaɗen haji cikin lokaci, maniyaci kuma kan iya rasa damar zuwa gudanar da wannan gagarumar ibada da zarar wa'adin da mahukuntan Saudiya suka gindaya ko ya zo ya cika. A tuna cewa ɗaukacin ƙasashen duniya ne ke tururuwar biyan kuɗaɗensu don samun kyakkyawan tanadi gami da tsari, inda wasu da yawa tuni suka wuce wajen. Don gudun rasa aikin hajin wannan shekara, tare da baiwa hukumar alhazan Najeriya damar cika wannan wa'adin da kuma shirya aikin haji mai cike da tsari da walwala, sai mu hanzarta biyan kuɗaɗenmu, domin kuwa Hausawa na cewa ba a fafe gora ranar tafiya. Mu hanzarta biyan kuɗaɗenmu kafin 8 ga watan Oktoban 2025. Wannan saƙo ne daga hukumar NAHCON ta Najeriya.
Jama'a, barkanmu da dawowa. A ɓangarenmu na farko, wato na masu ruwa da tsaki, muna tare da Hajiya Fatima Bolori, za ta kawo mana wannan ɓangare. Fatima Bolori, gare ki.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
To, an gaishe da Yusuf Kulloma. Assalamu alaikum. Jama'a masu kallo, barkamu da sake saduwa a wannan ɓangare na masu ruwa da tsaki. A yau muna tare da babban bakonmu wanda kuka saba gani, Malam Ishaq Jai'e, wanda shine shugaban dandalin Nusuk Masar.
Assalamu alaikum, Hajiya Fatima.
A kwanakin baya an fitar da wani jadawali wanda yake kunshe da ayyukan hajin bana na 2026. Shin menene wannan jadawalin?
Shi wannan jadawali wanda aka fitar a ranar 12 ga watan Zulhijja na hajjin bara, wato wajen 18 ga watan Yuni kenan na wannan shekara. An fitar da shi ne wanda kuma yana ƙunshe da al'amura ko abubuwa ɗaiɗaiɗaiɗai har 14, wanda kowanne yana da wa'adin lokacin da suke so a yi shi. Sun fitar da shi ne saboda su ba duniya, Najeriya da duk sauran ƙasashen duniya, hanya ko kuwa tsarin gudanar da ko tafiyar da tsara aikin hajji na 2026, tun daga rajistan alhazai har zuwa dawowan alhazai daga Saudi Arabia bayan kammala aikin hajji.
Kuma shi wannan jadawalin, hukumar alhazai ta ƙasa ne ta cire shi ko hukumar Saudi Arabia ce ta cire shi?
Eh, kamar yadda na bada bayani, hukumar Saudi Arabia, hukumar hajji da umara ta Saudi Arabia, ma'aikatan hajji da umara ta Saudi Arabia ita ce ta fitar da wannan jadawalin, wanda a ciki suka bayyana, kamar yadda na faɗi, abubuwa guda manya-manyan matakai guda 14 na wannan aikin hajjin. To kowace ƙasa kuma sai ta duba, sai ta tsara nata tsare-tsaren Yadda zai dace da wannan jadawalin.
To, kamar yadda ka ce guda 14 ne, ko za ka yi mana ɗan ƙarin haske ko da kaɗan ne akan wasu daga ciki?
To, ba za mu iya kawo duka 14n a wannan zaman ba, amma akwai manya-manya mahimman abubuwa guda huɗu wanda su hukumar ko kuma ma'aikata aikin hajji da umara ta Saudi Arabia ta bayyana cewa waɗannan su ne suke da mahimmanci sosai. Al'amari na farko shine wanda suka sanya za a yi shi tsakanin 9 zuwa 11 ga watan Nuwamba na wannan shekara ta 2025, wanda a lokacin ne za a rattaba hannu na tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Najeriya a kan tsare-tsaren ayyukan hajjin 2026, wanda wannan rattaba hannun da za a yi sun sa shi ya zama daidai da lokacin da za a yi bikin baje kolin ayyukan hajji na duniya gaba ɗaya, wanda duk wani mai ruwa da tsaki na aikin hajji da umara zai halarci wajen. Wannan shine ɗaya daga cikin matakan da suka ambata a cikin wayannan guda 14 ɗin. Na biyu shine wa'adi wanda suka sanya ma wa'adi 4 ga watan Yanayir na shekara ta 2026, wanda wannan 4 ɗin ga wata ɗin shine suka ce shine ranar ƙarshe na rattaba hannu ko na samar da tent tent, suna ce mashi camp booking a turance, na samar da tenti tenti ga alhazan kowace ƙasa. Kowace ƙasa za ta samar wa alhazanta tenti tenti a Mina da Mashair, wanda wannan lamban da aka samu a rana shine aka ƙayyade shine yawan alhazan kowace ƙasa, wanda kamar da na faɗi ranar 4 ga watan Yanayir na shekarar ta 2026 shine wannan wa'adin wannan. Wa'adi na uku shine suka sama ranar 1 ga watan Fabrairu na shekara ta 2026, wanda wannan shine ranar ƙarshe da ake so a yi duk wani kwantiraki na gida ko a Makka da Madina da kuma na sufuri tsakanin garuruwan Makka, Madina, Jidda da Mashair. A dalilin da ya sa suka haɗa wa'annan shine wa'annan da gida a Makka da gida a Madina da dandalin da sufuri, kuɗin sufuri tsakanin Makka, Madina da Jidda da Mashair, su ake buƙata kafin a yi ma kowane alhaji guda ɗaya visa. To wannan sun sanya abin nan, sun sanya ƙarshen wa'adin yin wa'annan abubuwa ranar 1 ga watan Fabrairu ta shekarar 2026. Sai kuma na huɗu ɗin wanda yake da mahimmanci sosai ga tsarin aikin 2026 shine wanda suka sanya ma wa'adin ranar 22 ko 23 ga watan Maris, wanda shine ranar ƙarshe na yin visa ga alhazan duniya gaba ɗaya, ba na Najeriya kaɗai ba, na duniya gaba ɗaya. So wayannan abubuwan guda huɗu su ne manya-manyan cikin wa'adojin da suka bayar a cikin wa'adoji 14 ɗin da na faɗi a baya.
To, hukumar alhazai ta ƙasa ta sanya nata wa'adin lokacin karɓar kuɗin aikin hajjin bana?
Eh, hukumar alhazai ta fitar da nata wa'adi ɗin. Ta sanya ranar 8 ga watan Oktoba, to wata mai kamawa kenan. Kan abin shine ranar da ake buƙatan kowane alhaji wanda yake buƙatan aikin hajjin 2026 ya biya kuɗaɗen shi.
To kuma yaushe ne lokacin da za a rufe karɓan kuɗin?
Shine ranar ake son.
Za a rufe?
Eh, ai shi aikin hajji ya canza. Mun saba kowace shekara sai azumi ya kama, wani lokaci sai bayan azumi ne shine za a fara maganan biyan kuɗin aikin hajji. A bana abin ya canza gaskiya. Ita hukumar hajji ta Saudi Arabia ta yi gargaɗi Cewa duk waɗannan kwanakin da ta sanya, ko minti ɗaya ba ta ƙara ba. Saboda haka dole ita kuma hukumar alhazai ta ƙasa dole ta canza tsarinta. Saboda haka duk wani wanda yake buƙatar ya je aikin hajji na baɗi, ya tabbatar ya tanaji kuɗin shi, ya biya kafin wannan 8 ga watan Oktoba ɗin na wannan shekara.
Kenan idan na fahimce ka, kafin ma a ce ana cikin biza, ko kuma kafin ma a ce an rattaba wannan wa'adin da ka faɗa cikin wannan ƙa'idoji guda huɗun, za a daina ma karɓan kuɗin aikin hajji idan wa'adi ya cika kenan.
Eh, dalili saboda ɗaya daga cikin wa'adojin da ni ba ambace su a nan wurin ba shine ita hukumar hajji ta Saudi Arabia ta ce duk wasu kuɗi da ake buƙata a tura su Saudi Arabia saboda yin kwantaraki ko samar da hemomi a mashair, dole su isa Saudi Arabia kafin ƙarshen Disamba, kafin 30 ga watan Disamba. To wannan yana nufin kenan dole ya kasance ita hukumar alhazai ta ƙasa ta tattara waɗannan kuɗaɗen ta tura su Saudi Arabia. To kin ko ga ba zai yiwu a ce an samu kuɗaɗe an tura su ba, saboda tura kuɗaɗe shi ma yana da nashi tsare-tsaren, yakan ɗauki lokuta. Shi yasa dole a duka nesa da nesa ga ƙofa saboda a samu abin a cimma wannan wa'adin na tura kuɗaɗe Saudi Arabia. Shi yasa idan duk wanda yake son ya je aikin hajji, tun yanzu ake son a san ya abin ya biya kuɗaɗen shi, wanda idan lokacin nan ya wuce, to mun san cewa iyaka mutane kaza suka biya kuɗin hajji, su ne za su je aikin hajji na baɗi insha Allah.
To shin nawa ne ma kuɗin aikin hajjin bana?
Naira miliyan 8.5 shine ba kuɗin aikin hajjin ba, kuɗin da za a aje saboda sai an gama tattaunawa da masu gida da masu abunan bas bas da sauran ma'aikata koko da sauran hukumomi a can Saudi Arabia ɗin, za a iya sanin nawa ne takamaimai wannan kuɗin aikin hajji. Amma yanzu an ce kowa duk wanda ya biya miliyan 8.5, kusan kamar kuɗin aikin hajjin bara kenan. To wannan an taɓa abin nan, za a ɗauka cewa ya biya kuɗin aikin hajji na kafin alƙalami. Saura kuma idan aka ƙarƙare za a ji ko za a maida ma alhaji kuɗi ko zai ɗan yi ciko.
Kenan ma zai iya yiwuwa canji ya rage wa alhaji ko kuma a ce ya kawo ciko.
Sosai.
To masu kallo, da fatan kuna jin daɗin wannan bayanai da muke samu a wajen Malam Ishaq, wanda muke tattaunawa ne game da biyan kuɗin aikin haji, kama hemomi, kama gidajen alhazai na 2026. To Malam Ishaq, a da ana hukumar alhazai ta ƙasa ko da ta sa wa'adi, sai ga kuma ana zuwa ɗan ɗaga ƙafa a ci gaba da biyan kuɗin aikin haji. Ya zancen yake bana?
To, a bara abinda hukumar ta yi shine ta yi amfani da kuɗin da suka rage kuɗaɗenta ta biya kuɗaɗen hemomin nan gaba ɗaya.
Saboda kada a ce na ita hukumar alhazai ta ƙasa.
Saboda kada a samu cewa an abin nan alhazan Najeriya ba su da hemomi. Don idan da ba ta yi haka ba, a lokacin da aka aje wa'adin biyan hemomi a bara, a wannan lokacin alhazan da suka biya kuɗin aikin hajji aka turo ma hukumar alhazai ba su kai 20,000 ba. To ita hukumar alhazai sai ta ga bai kamata ya kasance an rufe ba, saboda mutane sun saba sai cikin Ramadan. Shi yasa ta yi gaban kanta ta ce to ya kamata ta abunan ta biya wa alhazai kusan 52,000 wannan kuɗaɗen hemomi ɗin. To wanda daga baya ne aka ansa abin aka idan su alhazai suka biya, jihohi suka turo, sai a maida wa'annan kuɗaɗe ɗin. To amma a bana wannan ya canza. Wannan ya canza. Idan aka sanya lokaci, ana so kowane alhaji, kowace jiha ya kasance lokacin da aka ce an sanya na biyan kuɗi alhaji ya biya, lokacin da aka sanya wa cewa jiha ta turo kuɗi zuwa ga ita hukumar alhaji ta ƙasa ta turo. Wanda duk wayannan abubuwa suna da alaƙa da wa'adojin da ita hukumar hajji da umra ta Saudi Arabia ta Ta bayar. Idan ya kasance an samu abunan gazawa daga ɓangaren ita hukumar alhazai na cimma wannan wa'adi ɗin, zai shafi kowa ne gaba ɗaya. Su kuma ba su jira Najeriya ba, muna da ƙasashe 100 da wajen 84 da suke zuwa aikin hajji. Ba su jira Najeriya su ce don Najeriya ba ta shirya ba za a aikin hajji ba. To ita ma Najeriya ba ta jira a ce a'a, don Alhaji bai shirya biyan kuɗi ba, koko don wata jiha ba ta turo kuɗi ba, za a fasa wannan aikin hajji. Saboda haka waɗannan wa'adojin da aka sa, muna kira, muna jan hankali, muna roƙo ga alhazai da hukumomi a ƙoƙari a tabbatar da an bi wayannan ƙa'idojin. An ce a biya kuɗi zuwa wannan 8 ga watan Oktoba, a ƙoƙari a biya zuwa wannan lokaci ɗin, kada ya kasance an samu wasu matsaloli daga baya.
So daga ƙarshe, Malam Ishaq, wane jan hankali za ka yi ma su alhazan da ma hukumomin na jiha game da waɗannan wa'adodin, ko in ce jadawalin da hukumar Saudi Arabia ta cire?
Eh, jan hankalin da zan yi shine, kamar yadda kowa ya sani cewa yau ba za ka bugi ƙirji kawai ka ce to ina da kuɗi, ina so in je in yi umara yau. Ka tashi ka ce tunda akwai filin jirgin sama, ka tashi ka je ka ce ga kuɗi na, ina so in je abin ina so in je Saudi Arabia ba. Ka san dole sai ka tsaya ka nemi visa, dole sai ka tsaya ka nemi tikiti, dole waɗannan abubuwan sai ka samu su lokaci. To ita shi aikin hajji wanda an tara duniya gaba ɗaya, dole ya kasance yana da tsarin da sai an yi ɗaya, biyu kafin a kai 10. Saboda haka kiran da zan yi shine a yi ƙoƙari wannan yadda muka saba a daɗin a ce sai cikin Ramadan za a mutum zai biya kuɗin aikin hajji, ko sai cikin sallah, wannan lokacin ya riga ya wuce. Su hukumar Saudi Arabia ta abin hukumar aikin hajji da umra ta Saudi Arabia sun yi gargaɗi, sun ƙara gargaɗi, sun ƙara nanata cewa ba za su ɗaga ƙafa ba. Saboda haka mu ɗin ma mun bi masu muka ce ba za mu ɗaga ƙafa ba. Idan aka ce a biya kuɗi lokaci kaza, dan Allah a yi ƙoƙari a biya zuwa wannan a lokaci ɗin. Idan mutum bai biya ba, to sai ya jira sai baɗi kuma shekara ta 2027 kenan. In Allah ya kai mu da rai da lafiya, sai mutum ya biya. Amma duk wanda yake so aikin hajji na 2026, ya ƙoƙari ya kula da waɗannan ƙa'idojin. A yi ƙoƙari a biya kuɗin aikin hajji kafin 8 ga watan Oktoba. A yi ƙoƙari abun nan a turo kuɗaɗen nan da wuri, saboda su Saudi Arabia sun ce 4 ga watan Januwari ne za a rufe duk abin da ya shafi mashair. 1 ga watan Fabrairu za a rufe duk abin da ya shafi gida a Makka da Madina da sufuri. Sannan kuma 22 ga watan Maris shine lokacin da za a rufe visa. So waɗannan lokutan kowa ya kasance suna kan shi, a ƙoƙari a tsare akan wannan saboda a samu ingantaccen aikin hajji cikin tsari da kuma cikin walwala. Na ƙarshe kuma, ina so in ƙara jan hankalin su hukumomin jihohi da kuma masu zaman kansu cewa ƙari akan waɗannan guda huɗu ɗin, sun san akwai wasu abin nan, wasu wa'adodin da su kuma abun ya shafe su ne. Maganan yin ma alhazai bita, maganan yin abin nan ma alhazai abin nan a tantance su, musamman abin da ya shafi rashin lafiya. Ko da ke wannan wani ɓangare ne daban, saboda ɗaya daga cikin abubuwan da ita hukumar Saudi Arabia ta nanata wannan bana cewa akwai wasu nau'in alhazai, kowane alhajin da zai je daga Najeriya sai an tabbatar cewa yana da lafiyar da zai iya yin wannan aikin hajji. Akwai wasu cututtuka da idan mutum na da su ba a yadda a bashi lasisin zuwa aikin hajji ba. So duk waɗannan tantancewa ɗin a tabbatar cewa sai masu istita'a ɗin na lafiya abin nan su ne za a yi ma rajista, sannan su ne za a turo kuɗaɗensu.
To alhamdulillah, Malam Ishaq, gashi ka ɗauko bayanai, da alama akwai kuma wasu bayanan masu mahimmanci wanda ya kamata a ce masu kallo su ji. Da fatan lokaci na gaba idan muka gayyace ka za ka zo ka ci gaba da yi mana wannan bayanin.
Mun gode sosai, mun gode, Allah ya mai da kai lafiya. To alhamdulillah masu kallo, da wannan muka zo ƙarshen wannan sashen namu na masu ruwa da tsaki tare da Malam Ishaq Jaye. Yanzu kuma zan maida ku wajen abokin aikina Malam Yusuf Kulloma domin ya ci gaba da shirin.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho izuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
Barkamu da dawowa. An gaida Hajiya Fatima Bolori da wannan ɓangare. Da fatan mun ilmantu da wannan ɓangare. Yanzu kam za mu je ga shirinmu na gaba, wato Dausayin Malamai. Akarmakallahu, gare ka.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho izuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin godiyar Allah tabaraka wa ta'ala da kuma miƙa godiya ga waɗanda ake miƙa godiya ɗin, domin kakan godewa wanda Allah ya ce a godewa. To bayani ne za mu yi a cikin takaitaccen lokaci wanda yake da alaƙa da abin da ya danganci wato tawaye mudu, muna kiran wannan taɗafifi. Wato a cikin Alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi aya sukutun da guda wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo ta, wanda take bayani akan narkon azaba da yake tabbata ga mutumin da ya tawaye mudu. To muna bayani akan taɗafifi, ba kawai tawaye mudu ba, muna bayani akan ɗan adam ya yi wani abu na cuta ko kuma zalunci wanda ya saɓa wa abin da ya dace a ce ɗan adam ɗin ya yi. Wato Allah tabaraka wa ta'ala cikin Alƙur'ani ke cewa wailul lil mutaffifin, cewa narkon azaba ne ya tabbata ga waɗanda yake mutaffifina, waɗanda suke suna yin wannan taɗafifin, suna tawaye mudu. To kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa akwai narkon azaba a kan Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Daga cikin wa'azin da yawa mutanensa yake cewa la tabakhasu nasa ashiya'ahu. To su ma babban abin da suke aikatawa taɗafifi ne, shine su tawaye mudu, su yi abin da bai dace ba. Wato ɗan adam yakan jahilci me ake kira riba, wannan babban abin da yake damun bil'adama ke, kuma yakan jahilci me ake kira bala'i. Riba ita ce duk abin da ta biyo bayan gaskiya, to ita ce riba wanda ita kuma shari'a ta halatta ɗan adam. To duk kuma abin da ya biyo bayan ƙarya da zalunci da cutarwa, ita kuma shari'a ba ta kiran wannan abin riba. Domin in ka kira ta riba, Allah tabaraka wa ta'ala ya magana a cikin Alƙur'ani ke cewa ma rabihat tijaratu, shine kasuwancin su bai samar da riba ba, domin mai ishtarawu dalalata bil huda. Dan adam ya ɗauko dukiyarsa kan nan ya tsoro a kansa narkon azaba. To kaga ai baka cewa wannan ɗan adam ɗin ya samu riba. To amma kuma a jahilcin ɗan adam wanda bai fahimci me ake kira Allah ba, da kuma mai fahimci me ake kira lahira da kuma amfanin duniya ba, sai ya ɗauki wannan abin a matsayin kamar ya ci riba. To amma riba ta ainihi ita ce duk wani abin da aka samu shi ta sanadiyar wato abin da ya danganci gaskiya. Gaskiya ce aka yi, to kuma sai wani abu ya hau kai, kuma wannan abin da ya hau kai ya kasance ita gaskiyar ce ta tsururuta shi. To lokacin da ɗan adam zai ci wannan dukiyar, sai ya ci ta cikin kwanciyar hankali, ya ci ta cikin alhini na alheri, ba kuma alhini na sharri ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wata al'umma da cewar za ka ga mutum cikin ƙungurmin daji ko kuma cikin sahara, daga hannayensa sama yana roƙon Allah ya biya masa buƙatunsa. To amma Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙi biyan buƙatar tashi dalilin abu guda ɗaya. Menene? Yake cewar mutumin ya yi ta'ammuli da abin da yake haramun ne, da yake cewa malbasuhu haramun, mat'amuhu haramun, wa guziya bil harami. Tufafin jikinsa haramun, Abin da ya sanya a cikin sa haramun ne, guzurin ma da yake wannan tafiyar da ita haramun ne. Sai manzo Allah yake cewa fa anna yustajaba la. Yanzu wannan mutumin ta kaka za a ansa masa addu'arsa? Daga lokacin da aka haramta wa ɗan adam ansa addu'arsa, to an haramta masa dukkanin wani aikin alheri. Kada duk wani irin moro duniya wa lahira ɗan adam ya rasa ta. To kenan babban abin da kuma yake zama haramun ƙarara shine a samu taɗafifi, ɗan adam ya tawaye mudu. Bi ma'ana ka yi wa ɗan adam alƙawari, ka yi wa ɗan adam wani tsari na rayuwa ka ɗora shi a kai, ya kuma gamsu da kai a kanta. Domin me ake buƙata shine zan ma kaza, zan ma kaza, zan ma kaza, zan ma kaza, shi kuma wancan ɗan adam ɗin ya gamsu. To kai kuma idan ka zo kuma sai ka juya zancen, sai ka yi shi ta hanyar da kake kallon kai zai amfane sa, shi kuma ka cutar da shi. To abin da ɗan adam bai sani ba shine wancan ya samu amfanin da yake buƙata ko da ka cutar da shi, kai kuma ka shiga cikin bala'i ko da ko kana kallon ka amfani kan naka. Domin ita a shari'a abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nuna mana yake samowa da ɗan adam albarka, yake cewa albayyani bil khiyari, ya ce malam ya tafarraka. Duk wanda suka yi wato cinikayya, ni na yi, kai kai, muka haɗu akan wani alheri, akwai abin da kake buƙata a gurina, ni ma akwai abin da nake buƙata a gurinka. Daga nan ne ɗan adam yake samun amfani da juna, ya zama dukiyar bata tattara guri ɗaya ba, sai Allah ya azurta sashi da sashi. To manzala ke cewa duk waɗanda suka yi cinikayya suna da zaɓi malam ya tafarraka, muddu ba su rau ba. Fa in bayyana wa sadaqa burika lahuma fi bai'ihim. Idan suka yi bayani filla filla, babu wanda ya ɓoye wani abu, kan nan wa sadaka suka faɗa wa junansu gaskiya, Allah ya manzala ke cewa burika lahuma fi bai'ihim, sai a yi musu albarka a cikin kasuwancin nasu. Wa in katama, idan aka yi ɓoye ɓoye, wa kadaba kuma aka yi ƙarya, manzala ke cewa muhiqat barakatu bai'ihim, wannan albarka kasuwancin sai Allah ya tauye ta, babu ita. Wallahi ko ka samu dukiya bala'i ne zama maka. Kamar ɗan adam ya ɗauki wutar jahannama ne yana ci, kamar ɗan adam ya ɗauki bala'i ne yana ci. Cikin irin waɗannan akwai abubuwa da dama. Ba kawai ana nufin wai tawaye mudu ko kuma cutar ɗan adam ya kasance kawai kayan awon gishiri ne ko kuma kayan awon abin da ya danganci hatsi ko kuma abin da ya kama da haka. Allazina idza talu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ba kawai wannan kaɗai ba ne. A'a, duk wani abu wanda ya kasance akwai yarjejeniya da kai da mutum na ka samun masa da wani alheri wanda akan wannan alheri ya yarda da kai, to kai kuma sai ka zo ka juya abin, ka juya abin domin amfaninka, shi kuma domin ya samu cutarwa. Abin da kake tunani shine ka gutsuro wani abu cikin amfanin da shi ya kamata ya samu ka ƙarawa kanka, to ka ɗaura kanka bala'i. Daga ciki bari ɗauko misali, duk mutanen da wa mutumin da ya waye gari yana nan Najeriya zai iya samu, wato akwai waɗanda suke kamar mu ce da ku jami'ai ne ba na gwamnati ba da 'yan kasuwa, waɗanda suke iya ɗaukar mutum a ce to za a kai ka umara ko kuma za a kai ka aikin hajji, kuma kana biyowa ta hanyar su, ka ɗauki dukiya ka ba su, ka yarda da su, su faɗa maka zantuttuka masu ban sha'awa, hankalinka ya kwanta akan zancen da suka gaya maka. Wani lokaci su ɗauko takardu su baka, ɗan adam ya samu gamsuwa da kuma kwanciyar hankali akan wannan, ya kwaɗaitar da wasu akai, kan nan kuma ya bi, amma yana zuwa sai ya samu kusan duk abin da aka faɗa masa ƙarya ne. Idan ba ƙarya ba ne, sai ka zo ka samu cewar gaskiyar ba ta da tasirin da za ta iya gamsar da shi. Ga inda ya kamata a ajiye ka ko hotel ne, sai a ajiye ka a wani hotel inda bai kai darajar wannan ba. Shi kuma wancan abin da yake kallo wai akwai abin da zai samu a duniya. To babban matsalar da ɗan adam yake samu shine ya ɗauka wai akwai wani abu wanda zai amfana masa, kuma wannan abin haramun ne. To ɗan adam ya kasa fahimtar waye Allah. Ita haramun ba ta da amfani, ita kuma ba ma ta da kima, shi yasa kuma ba ma a mallakarta.
To wannan abin da kai yana da yawa. Na farko, ɗan adam ya sanya kansa cikin wani irin yanayi na ba a yarda da shi. In lokacin da ake karɓar hadisi ne, ba za a karɓi hadisi ba. Duba da ya zan mutumin banza, an yi alkawari da shi ya karya, an yi kasuwanci da shi ya kawo cuta da zalunci a cikinta, an yi tsari da shi, shi kuma ya rugurguza tsarin, an yi yarjejeniya da shi ya rugurguza ta, ya zama algadir kenan. Manzon Allah yake cewa li kulli gadirin liwa yawmal qiyamati yu'rafu bihi. Duk mutumin da za a yi wata yarjejeniya da shi, ranar tashin alkiyama akwai wani irin tuta wanda za ta zama makale masa, wallahi ana ganin shi za a ce gashi. Al'umma za su rinka yawo ranar ta zama ce hazihi gadaratu fulan, wannan da kuke kallo wato yarjejeniya ce da wani ya karya. To irin waɗannan kasuwanci waɗanda yake akwai yarjejeniya a cikinta, wato wasu irin kasuwanci ne wanda wallahi idan aka yarjejeniya da ɗan adam, ɗan adam ya ji tsoron Allah tsakaninsa da ubangijin da ya halicce shi, kuma ya yi abin da ya dace, domin in ya karya ta ya shiga cikin irin wannan gadar ɗin wanda yana daga cikin alama ta nifaki. Manzala ke cewa alama, wato alama ta munafiki yake cewa guda huɗu ne. Daga ciki aka ce idza ahada gadara, in aka yi yarjejeniya da shi wallahi sai ya karya ta, sai ya yi zalunci, sai kuma ya cutarwa. Allah ubangiji ya sa mu gane. Ina kalla a nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ubangiji ya sa wato mu amfana da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa maka yi riko da shi. Hasalan babu wani maganar manzon Allah wanda ba amfani ba ne gare mu, babu magana ta alqur'ani wanda ba amfani ba ne gare mu. Za ta amfanar da mu a duniyar mu, kuma za ta amfanar da mu a lahirar mu. Allah ya mana jagoranci.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho izuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
Barkanmu da dawowa. Jazakumullahu khairan malam, da fatan mun ilmantu da wannan bayanai da malam ya mana. Da wannan ɓangaren muka zo ƙarshen shirin namu na Hajji Kiran Allah a wannan mako. Da fatan kun ilmantu a wannan shirin namu na wannan mako. Ku kasance tare da mu a mako na gaba. Sunana Yusuf Muhammad Kulloma. Bisalam.
Albishiri na taho izuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
Gaya mana saƙon naka mu ji shi har mu isar ga gidan kowa.
Batun sauke farali na haji a sauƙaƙe har ga talakawa, hukumar alhazai ta yassare tafiya ga maza mata.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi.